Tunda la famille, ɗan Afirka ya yadda da maganar Bature akan ɗan uwan shi na Afirka. Za mu ci gaba da kawo wa maganar Turawa. Yalla sun kai magana magani shi kuma me za ku ce mu haka nan? Su kuma ƙarya suka yi ko kuma a gaskiya suke faɗa? An zo wani lokaci inda Turawa yanzu su ne ke muna faɗa. Kuma Allah na tursasa wa'annan suke ƙoƙari su to su faɗi gaskiya ga abin da suka sani. Duk abin da shugaban da za su faɗa da IS za a ƙoƙari a ce ba gaskiya suke faɗa ba, ko da ko gaskiya ne. To wannan abu al'ada ce gare mu baƙaƙe, ko ce mu 'yan Afirka mun yi yadda da Bature akan 'yan uwanmu Afirka. Idan ka ɗubo ruwa, idan Bature ya ɗubo ruwa na banza, ɗan Afirka ya ɗubo ma magani na gargajiya ya baka, za ka amshi ruwan Bature ka sha saboda kana tunanin shi ya yi ɗan Afirka sani. A lokacin ba hakan ne ba, saboda mu mun yi jiwa da namu al'adu, mun yadda da Turawa su yi mu. Wannan shine kamar wannan akasi. Wannan bidiyo da zan yi magana akan shi, ina so ku saurara da kyau, ku ji abin da suke faɗa. Kafin nan sai mu yi magana. Ga yana.
On voit bien qu'on n'intervient pas pour les droits de l'homme, mais qu'on intervient pour piller les pays. On intervient parce qu'on veut conserver des ports. On intervient parce qu'on veut avoir des débouchés. On intervient parce qu'on veut gérer le sous-sol de tel ou tel pays. Alors évidemment, on va pas dire, tiens, on s'en va au Mali parce qu'on a envie de piller leur sous-sol. Évidemment, on dit pas ça. On dit, oh là là, il y a un grand risque de terrorisme. Les Maliens vont
Kamar yadda mutumin ne yake magana, ya ce ku kun sani, mun sani cewa France ba magana ce ake ta kare haƙƙin ɗan adam ba in muka je Afirka. Magana ce ta abin da ya kai mu daban. Ba mu cewa cikin ƙasa mun zo mu ce mun zo mu ɗauki arzikin su na cikin ƙasa, sai dai mu zo mu ce mun zo mu kare su, mu taimaka musu. Kamar yadda ya yi magana. Ya ce ba mu cewa Mali muna so mu danne arzikinta na cikin ƙasa ko wata ƙasa haka. Sai dai mu ce mi, oh, akwai risk, oh, akwai haɗari gare su, wane ne, wane ne. Mu yi ƙoƙari dai mu ja haɗo baƙi da hori mu haɗa don mu ya zama sanadiyar abin da zai kai mu kenan. In mun kai mu kuma, in mun tai kuma gurin mu daban, abin da muke so mu samu daban. Kamar yadda shi Bature ya faɗa, kamar yadda kuka ji da kunnuwanku. To nan ba General Tchiani ba ne ya faɗa, ba shugaban ƙasar Burkina ya faɗa ba, ba shugaban ƙasar Mali ya faɗa ba. Shi kuma ya za ku ce mu wannan? Wanda tsakanin su ne, tsakanin su ne, ba wai wani ba ne daga cikin waɗanga shugaban ne ya yi magana. Tsakanin su ne, ga mi za ku ce ma wannan? Shi ne ke so yau ina son in ji abin da wasu 'yan soki burutsu za su faɗi cikin wannan bidiyo. Saboda haka la famille, muna cikin yaƙi na social media, kada ku manta a riƙa sharing, a riƙa partager, a riƙa saka ma 'yan soki burutsu su ji. Saboda gaskiya dai sunanta gaskiya, ƙarya kuma sunanta ƙarya. Saboda haka nan abin da sauƙaƙa kenan a yau. Star Boy daga Jamus, na barku da wannan. Bam!
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana, barkanmu da yau, ina muna fata alkhairi. Wato akwai sakonnin da mutane 'yan Nijar mazamna diaspora Senegal su yi ta turowa abubuwa da dama dangane da ƙalubale irin wanda suke ciki a cikin ƙasar Senegal, wanda gaskiya ni hiye da watanni, kai sai in ce hiye da shekara, wanda suke ka ƙorafi da dama dangane da kama mutanen Haut Conseil wanda suke can ƙasar Senegal da kuma waɗanda an wakilansu na jama'a na can daga ambassade da sauransu, waɗanda suke wakiltar dai 'yan Nijar na zaman dai ƙasar Senegal. To sai ɗazu ni ga camarade Hamza ya yi wani bidiyo. To sai ni ce ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, wannan bidiyo shi ma zan sa shi don ku gani, ku ga irin abubuwan da gwamnati ya kamata a dubi wannan abu, saboda ƙorafi iya yi yawa, to akwai gaskiya daga ciki. In duka ga mutane na ƙorafi, to sai an samu wani abin da yake ciki wanda za a iya gane gaskiya daga ciki. Kenan muna kira ga gwamnatinmu mai albarka ta Abdurrahman Tchiani da makarabban shi da ministre des Affaires étrangères Bakary Yao Sangaré, a dibi mazamna Senegal. Ko da yake duk 'yan Nijar, duk inda muke diaspora, to muna ƙalubalanta irin wannan abubuwa. To amma gaskiya mazamna Senegal suna da abubuwan da suke ƙalubalanta da yawa, wanda ya kamata a sa enquête a gani menene yake faruwa, wani abu ne ya kamata, wani irin ɗauke ya kamata a kai ma 'yan Senegal diaspora wanda suke cikin ƙasar Senegal.
Akwai ɗan muhimmin saƙo da nika son isar kuma maximum de partage. Da Allah 'yan uwa, ina roƙon alfarma ku min partage kin video kin ga kai sama.
Ina kira ne ga ministre des Affaires étrangères Bakary Yaou Sangaré. Muna neman alfarma akan zamantakewar mu nan ta Senegal. Akwai abubuwa waɗanda ga faruwa nan cikin Senegal, waɗanda abubuwan wallahi azim suna ƙoƙarin tadda wata husuma. To muna kira da ai ƙoƙari a zo a gyara muna wannan abun tsakaninmu da waɗanga mutane masu kiran kansu 'yan Haut Conseil. Akwai abubuwan daga faruwa, suna da yaran da suka sa suna zagin, suna da yaran da suka sa suna gaya muna magana, amma duk lokacin da aka mai da martani ko kuma wani yayi wata magana, to sai su kai wannan maganar ga iko, wadda za su yi ƙoƙarin da duk wanda za su yi a kama wannan mutum. Magana gada ne kai muku, a halin da ake cikin yanzu ma akwai wani yaro namu da aka tai jiya da motar polisi aka ɗauko shi. Yaron shi na can an ka kai shi iko, suna justice ma yanzu a halin da ake cikin yanzu. Donc babu jituwa tsakanin 'yan Senegal. Wagga ambassade muna kalubalanta ta ƙwarai game da abin da ke faruwa nan cikin Senegal, kuma muna kalubalantar waɗanga mutane da ke tare da ita game da abin da ga faruwa na rishin jituwar jama'a cikin Senegal. Kenan muna kira dan Allah ai ƙoƙari a zo a gyara wannan zamantakewa, ko kuma idan ta kai canji ai muna canji, muna buƙatar wannan. Lalle kiran da muke yi, wagga tsari da aka ɗauko ba mafita ba ce. Idan aka ce za ka yi aiki da kuɗinka ko kuma da dukiyarka akan cewa wanda ya gaya ma magana za ka sa a kama shi, ko kuma amma kai kana da waɗanda za ka sa su gayi magana da suka ga dama, babu wanda ya isa.
Wata sabuwa, wata sabuwa! Hukumar ƙwallon ƙafa ta CAN ta amince da ƙungiyoyin ƙasashen AES, Alliance du Sahel, Niger, Mali, Burkina Faso da su karɓi bakuncin gasar cin kofin Afirka na 2032. A ƙarshe dai hukumar ƙwallon ƙafar ta amince da ƙungiyoyin AES, Mali, Niger, Burkina Faso ne don neman haɗin gwiwa karɓar bakuncin gasar cin kofin Afirka na 2032 a halin yanzu. Shin menene ra'ayinku dangane da wannan gasar da za a yi nan da 2032? Daga Burkina Faso, gwamnatin Burkina Faso ta kammala wani babban aiki na gina katafariyar tashar samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 50 cikin watanni 3 kacal. Wannan aikin idan tsara shi ne za a yi yadda ya kamata, watanni 4 ne za a ɗauka, amma saboda jajircewa da aiki yasa aka ɗauki kusan kwana 19 aka yi wannan aikin madadin kwana 100. Shin menene ra'ayinku dangane da wannan? Burkina Faso fa na ci gaba da ayyukansu yadda suka dace. Mu kuma a Nijar, shin ya zancen barrage de Kandadji wanda 'yan siyasa suka shafi shekaru 10 sha wani abu, har ma akwai mai shekara 10 ciki da kuma mai shekara 3 suka yi suna fafatawa, har ila yanzu an kasa kammala wannan abu? Shin ina matsayar barrage de Kandadji take a halin yanzu? Menene ra'ayinku? Ma da ku kuma.